أم يقولون افتراه قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات ودعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله، فاعلموا أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو، فهل أنتم مسلمون؟ من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون. أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون. أفمن كان على بينة من ربه ويتلوه شاهد منه ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة أولئك يؤمنون به ومن يكفر به من الأحزاب فالنار موعده فلا تك في مرية منه إنه الحق من ربك ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ألا لعنة الله على الظالمين. الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة هم كافرون. أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض وما كان لهم من دون الله من أولياء يضاعف لهم العذاب ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون. أولئك الذين خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Masha Allah. Muhammad Rashid.
Assalamu alaikum. Afuwan. Akwai sallar jana'iza da za a yi ƙarfe 10 a ƙofar mai anguwar Raji Kwatas. Akwai ɗan uwan Malam Muhammad Wandi wanda Allah ya masa rasuwa, za a yi sallar yau ƙarfe 10 a ƙofar mai anguwar Raji Kwatas. Allah ya mishi rahama, Allah ya gafarta mishi.
Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam.
Yau Alhamis, 16 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wadda ya daidai da ranar 5 ga watan 3, miladiya 2026. Muna godiya ma Allah Maɗaukakin Sarki da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Ibrahim Bako, wadda yake daura da Majalisar Dokoki ta Jihar Bauchi, don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma cikin wannan sura mai albarka, Suratu Sajada. A karatunmu na jiya mun tsaya akan aya ta 11. Mun ji yadda kafirai suke inkarin tayar da su a bayan sun mutu, har ma suke cewa, wa ƙalu, suka ce, a idza dalalna fil ardi, shin yanzu idan mun ɓata a cikin ƙasa, mun rududdige, mun narke da ƙasa, a inna lafi khalqin jadid, shin yanzu da iya dawo da mu sabuwar halitta? Sai Allah ya ce, balhum, bari dai su kafaran nan, biliqa'i rabbihim kafirun, masu kafircewa ne dangane da haɗuwa da ubangijinsu, gani suke in an mutu ya wuce, babu tashi. Sai Allah ya ce da su, ƙul, ka ce da su, yatawaffakum malakul mauti, ka ce mala'ikan mutuwa shine zai karɓi rayukanku, allazi wukila bikum, wadda aka wakilta shi, aka ɗaura masa aiki, aka ɗaura masa nauyin karɓar rayuka, wadda shi kaɗai yake karɓar rayukan dukkan al'umma. Summa ila rabbikum turja'un, sa'annan zuwa ga Ubangijinku za a mayar da ku a ranar tashin alƙiyama. A yau, insha Allah, za mu tashi aya ta 12, da mu ji yadda masu laifi, mujirmai, fasikai, wadda suka je gaban Allah da laifuffuka, me zai faru, Alaramma?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون. إن ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون.
Ubangiji ta'ala ya ce, walau tara, inda a ce za ka gani, izil mujrimuna, yayin da mujrimai masu laifi, nakisu ru'usihim, za su saukar da kawunansu, inda rabbihim, a wajen Ubangijinsu, rabbana abasarna, za su ce, ya Ubangijinmu, yanzu kan tabbas haƙiƙa mun gani, wa sami'ina, kuma mun ji, farji'ina, ka mayar da mu gidan duniya, na amal salihan, za mu yi aiki na ƙwarai, inna muqinuna, lallai tabbas mu kan masu yaƙini ne. Allah ya ce, walau shi'ina, inda mun so, inda mun ga dama, la'ataina kulla nafsin hudaha, da kowace rai mun ba ta shiriyarta, walakin sai dai haƙƙal ƙaulu minni, magana ta riga ta tabbata a wajena, la'amla anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in, wallahi sai na cika wutar jahannama da mutane da aljanu. Fazuqu bima nasitum liqa'a yawmikum haza, ku ɗanɗani azaba saboda abin da kuka manta da shi na haɗuwa da wannan yinin naku. Aka ce sun yi watsi da karantarwan annabawa, sun yi watsi da wa'azin da malamai suke musu. To yanzu a nan lahira, fazuqu, ku ɗanɗani azaba, bima nasitum, saboda abin da kuka bari kuka yi watsi da shi na wa'azuzzuka da ake muku, liqa a yaumikum haza, na haɗuwa da wannan yinin naku. Inna nasinakum, lallai mu ma mun ƙyale ku. Wa zuqul azaba, ku ɗanɗani azabal khuldi, madawwami, bima kuntum ta'malun, saboda abin da kuka kasance kuke aikatawa. A wannan aya Ubangiji ta'ala yana ba mu labarin abin da zai faru da mujirmai da za su yi nadama, su yi ɗan da na sani wadda kuma ba zai musu amfani ba. Nadama da ɗan da na sani za ta yi amfani ne a nan gidan duniya kafin mutum ya yi ido biyu da mala'ikan mutuwa. Da zaran ya yi ido biyu da mala'ikan mutuwa, an karya harshe, ba zai iya ce komai ba. To a gaban Allah da su tsaya, walautara, inda a ce kai mai karatu za ka ga, izil mujrimuna, yayin da mujrimai, naki suru usihim, za su dan kwafar su saukar da kawunansu don ƙanƙan da kai, inda rabbihim, a wajen ubangijinsu, suna ce rabbana abasarna, ya Ubangijinmu, yanzu kan tabbas haƙiƙa mun gani, wa sami'ina, kuma mun ji, farji'ina na amal salihan, mai da mu gidan duniya ya Allah, mun yi alkawari yanzu kan za mu aikata ayyuka na ƙwarai, inna muqinuna, lallai mu masu yaƙini ne, akwai mutuwa, akwai tashin kiyama, akwai hisabi, akwai wuta, akwai aljanna. Da suna korewa, amma da suka tsaya a gaba ga Allah ranar tashin alkiyama sun tabbatar, har suna neman alfarman Allah ya dawo da su duniya su zama mutane na ƙwarai. Wani saƙo ake so mu mu ɗauka a nan? Mu iya ƙoƙari mu tuba ma Allah, Mu gyara ayyukanmu kan mutuwa ta riske mu. Kar mu yi nadama irin nadaman da waɗannan suka yi. Malam Muhammad Rashid ya ce in ka samu dama ka dama, kar ka bari ta dame ka damu. Ko in ka samu dama, yi ayyuka na alkhairi kamin daman ta kubuce a gare ka. Ka tsaya ka bauta wa Allah da lafiyar da Allah ya baka, da arzikin da Allah Maɗaukakin sarki ya baka, domin haɗuwanka da Allah ranar tashin alkiyama. Allah ya gaya mana, ya ce wa amma man khafa maqama rabbihi, amma duk wanda ya ji tsoron tsayuwa a gaban ubangijinsa, ya tuna mutuwa, ya tuna akwai yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, ranar da za a yi general assembly, mutane da su tsaya gaba ga ubangijin talikai, ya gyara ayyukansa, wani hal nafsa anil hawa, ya hana zuciyarsa bin son rai. Allah ya ce fa innal jannata hiyal ma'awa, aljanna ita ce makomarsa. Yi ƙoƙari ka tuba daga laifuffukan da kake yi. Kar ka ce kai matashi ne yanzu, sai nan gaba za ka tuba. Ka yi alkawari da Allah cewa sai nan gaban, ka yi alkawari da Allah cewa zai ƙara ma tsawon kwanaki nan gaba. Mutum nawa za ka ga sun shahara da ayyuka na saɓon Allah, da su ce maka sai daga baya da su tuba, sai Allah ya kulle musu ƙofar tuban, sai mutuwan ta zo musu bagatatan, ba zato ba tsammani. Da haka wannan nadaman da mujirmai da su yi a gaban Allah ranar tashin alkiyama za ta musu amfani? Ba za ta musu amfani ba. Da ka yi nadama ne a nan gidan duniya, sai nadaman ta yi maka amfani, amma a lahira wallahi ba za ta maka amfani ba. Kuma nadaman da da ka yi ma, in ka yi ido biyu da mala'ikan mutuwa, shi ma ba zai maka amfani ba. Kafin ka zo gargara ake so ka tuba, ka gyara ayyukanka, kar ka zo ka yi ɗan da na sani wadda ba zai maka amfani ba. Shi yasa Allah ya ce wa ji a yawma idin bi jahannam, ranar tashin alkiyama da a zo filin kiyama da wutar jahannama. Yawma izin ya tazakkarul insanu, ranar da mutum zai rinka tunani, yana nadama, yana ɗan da na sani na abin da ya aikata a duniya. Allah ya ce wa anna lahu zikira, ina nadamar da ta amfane shi, ina tunanin da ta amfane shi. Ya ƙuli ya laitani ƙaddamtu li hayati, yana ce ya kaito na, ina ma da a duniya na gabatar da ayyuka na alkhairi domin rayuwata ta lahira. Allah ya ce fa yawma izin, a wannan rana, la yu'azzibu azabahu ahadu, ba wani mai azaba irin azabar Allah, wala yuthiqu wathaqahu ahadun, ba wani mai ɗauri irin ɗaurin Allah. Tunda da a ce khuzuhu fagulluhu summa aljahima salluhu summa fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluku. An ba shi littafi ta hannunsa na haguna, yana ce lam uta kitabiya, ni ba a bani littafin aiki na ba, yana ƙoƙarin koyewa. Walam adari ma hisabiya, ni ban san menene hisabi na ba. Ya laita hakanatil qadiya, ina ma da na mutu ba a tashe ni ba. Ma agana anni maliya, dukiya na bata wadatar da ni komai ba. Halaka anni sultaniya, ƙarfi na ya tafi ya bar ni. Yana cikin waɗannan maganganun ne Allah dai ce khuzuhu, wa mala'iku ku damƙe shi, fa gulluhu, ku sanya masa ƙuƙumi, a haɗa hannayensa da ƙafafunsa da wuya a ɗaure, summal jahima salluhu, sa'annan ku jefa shi a cikin wutar jahannama, summa fi silsilatin zar'uha 70 zira'an, sa'annan a nannade shi a cikin wata kaca, tsawon kacan zira'i 70 ne. Malamai suke tattaunawa, zira'i 70 na ɗan adam ko na mala'ika, a ciki za a nannade shi. To shine Allah yake gaya mana dan kar mai nadama irin nadaman da mujrimai da su yi a gaban Allah. Shine ya ce walau tara, inda a ce zaka gani kai mai karatu, izil mujrimuna, yayin da mujrimai nakisu ru'usahum, za su saukar da kawunansu inda rabbihim, a wajen ubangijinsu, da kaga abun mamaki, za tashin hankali na ƙarshe da ka ji da kansu ba masu laifin nan suna ce rabbana, ya Ubangijinmu, abasarna, yanzu kan mun gani, wa sami'ina, kuma mun ji, farji'ina, mai da mu gidan duniya, na amal salihan, za mu aikata ayyuka na ƙwarai, Inna muqinuna, lallai mu masu yaƙini ne. Shi yasa idan ka ɗauki Alkur'ani mai girma, waɗannan ayoyi na walautara, walautara, walautara ya maimaita har so bakwai ne Alaramma. Na farko suratul An'ami, walau tara iz wuqifu ala nari.
ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ربنا فقالوا يا
Faqalu ya laitana.
فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من الموقنين.
wa nakuna Wa nakuna minal mu'minin.
ونكون من المؤمنين.
Sai wata na An'amin, walau tara iz wuqifu ala rabbihim.
ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق؟
Qalu bala.
قالوا بلى وربنا.
Qala
قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Walau tara iz zalimuna fi gamaratil maut.
ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله إلا الحق غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ghayra al-haq. Kuntum an ayatihi tastakbirun. Sai na Anfal, walau tara iz yatawaffa alladhina kafaru.
ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا إذ يتوفى الذين كفروا
Kafaru almalaikatu yadribuna wujuhahum.
إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق.
Wa zuqu azabal hariq. Suratu Saba'i, walau tara iz zalimuna mawqufuna inda
ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين.
yarji'u ba'dhum yaqulu allazina Sai na to suratu Saba'i, walau tara iz fazi'u.
ولو ترى إذ فزعوا فلا فوت وأخذوا من مكان قريب.
Cikon na bakwai din ita ce wannan da muke kai, walau tara izil mujrimuna naqisu ru'usihim inda rabbihim rabbana abasarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Ayan farko cikin suratul An'ami, Allah ya ce walau tara, inda a ce kai mai karatu zaka ga, iz wuqifu alan nari, yayin da za a tsayar da mujirmai masu laifi a bakin wutar jahannama. Faƙalu, sai ka ji suna cewa ya laitana, ya kaitanmu, nuraddu, ina ma da za a mayar da mu gidan duniya, wala nukazzibu bi ayati rabbina, ba za mu taɓa ƙaryata ayoyin Ubangiji mu ba, wa nakuna minal mu'minin, kuma da mu kasance daga cikin mu'minai. Sun makara. Cikin suratul An'ami wata ayin Allah ya ce walau tara, inda a ce kai mai karatu zaka ga, iz wuqifu ala rabbihim, yayin da za a tsayar da mujrimai masu laifi a wajen ubangijinsu. Faqala haza alaysa haza bil haqq, da a ce musu wannan ba gaskiya ba ne abin da ake muku wa'azi a duniya. Qalu bala, da su ce haka ne, wa rabbina, muna rantsuwa da Ubangijinmu. Qala, sai Allah ya ce a ce da su fazuqul azaba bima kuntum takfurun, ku ɗanɗani azaba saboda abin da kuka kasance kuke yi a duniya na kafirci. Na uku Allah ya ce walau tara, inda a ce kai mai karatu zaka ga, iziz zalimuna fi gamaratil maut, Yayin da azzalimai suke cikin magagin mutuwa, lokacin da mala'ikan mutuwa ya zo karɓar rayukansu tare da rakiya na mala'iku na azaba, wal mala'ikatu basidu aidihim, mala'iku suna miƙa musu hannayensu suna ce da su, akhraju anfusakum, ku fito da rayukanku. Da zaka ga abun mamaki, shine jawabin sharɗin kenan. Inda a ce zaka ga azzalumai yayin da suke cikin magagi na mutuwa, ana ƙoƙarin zare musu rai, mala'iku sun miƙa musu hannaye suna ce ku ciro rayukanku da kanku. Da zaka ga abun mamaki, da zaka ga tashin hankali. Kuma wallahi duk wanda ya zama azzalimi, ka gama cutan al'umma ka ƙare, idan mutum ya zo mutuwa wallahi da ka ga zama abin tausayi. Ina zaluncin? Babu. Halaka anni sultan ma agana anni maliya, halaka anni sultaniya. Ƙarfin iko da nake da shi yanzu babu shi. Sai ga ya zama abin mene? Abin tausayi. Kuma galibi su masu zaluncin sukan ga junansu in ƙarshen rayuwarsu ya zo hakan yake kasancewa, amma sun gagara ɗaukan izina. In wannan ya kammala zaluncin shi, wannan ya zo sai ya ɗora daga kan inda wancan ya tsaya. Gani ake daga duniya sai Kaduna, ma'ana gani ake kamar lahiran ma wasa ne, kamar lahiran ma ƙarya ne. Duk wanda ya samu dama sai ya baza kafasitinsa. Wani malami ya ce in wannan ya kwakwala abin da ke ofis ɗin, wani ya zo shi kuma sai ya gama tanɗewa ma gaba ɗaya. Duk da a yi ta kwakwalewa, sun ɗauki dukiyar gwamnati a matsayin ganima, ko ba haka ba ne? A matsayin idan ka samu dama ba ka yi ba, kai wawa ne. Ba su san da ka ci dukiyar gwamnati gara ka ci dukiyar ɗaiɗaikun mutane, don za ka neme su yafiya ko ka mayar musu da haƙƙinsu. Idan dukiyar gwamnati ka ci, dukkan al'umman jihar suna da haƙƙi a mene a kai. Wani da ka samu ya tattara, ya tattara, ya tattara, ya tattara, kuɗin sun ƙare, yanzu yana so ya tuba, ba kuɗin balle ya mai da kuɗin ma'aikatan kuɗi na jiha. A je silently ya dawo da kuɗi a bashi receipt. Kaga wannan ya fi sirri. To babu kuɗin da za a mayar, duk kadarori sun ƙare, ga nauyi da ya ɗauka a kansa na al'umma. Kaga dole ya fito kafafen watsa labarai ya ce ni ne wane wane, na riƙe mukami kaza a lokaci kaza, na wawuri kuɗinku na talakawa miliyan kaza, kuma yanzu babu su, ina roƙon dan Allah a yafe mu. Wadda suka je suka yafe, nauyinka ya ragu. Wadda suka je suka ce ba za su yafe ba, ranar tashin alkiyama sai ka biya su haƙƙinsu. Kaga amma idan na ɗaiɗaiku ne zai fi maka sauƙin neman mene? Neman afuwa. Allah ya ce inda a ce za ka ga azzalimai yayin da suke cikin magagi na mutuwa, mala'iku sun miƙa musu hannaye suna ce ku fito da rayukanku da kanku. Allah ya ce al-yauma, a wannan rana, tujzauna azabal huni, za a yi muku sakamako na azaba mawulaƙanci, bima kuntum taquluna ala Allahi ghayral haqq, na abin da kuka kasance kuke faɗa wadda ba na gaskiya ba, kuna jingina ma Allah Maɗaukakin sarki. Wa kuntum an ayatihi tastakbirun, kuma kun kasance kuna girman kai ma ayoyin Allah. Wani waje cikin suratul Anfal Allah ya ce walau tara, inda a ce kai mai karatu zaka ga, iz yatawaffal ladina kafarul mala'ika, yayin da mala'iku suke karɓar rayukan waɗanda suka kafirta, yadribuna wujuhahum, suna dukan fuskokinsu, wa adbarahum, da kuma bayansu, wa zuqu azabal hariq, kuma suna ce da su ku ɗanɗani azaba ta gobara. Kaga ashe idan mutum ya zama mai laifi, in aka zo karɓar ran, banda zafin cire rai kawai, akwai kuma duka da mala'iku za su rinka dukan fuskokinsu da bayansu. Wa ya gaya mana? Allah Maɗaukakin sarki. Duk fa ana gaya mana wannan, kar kai zalunci. In kai zalunci a dashe ne, ka jira ranar da za ka ɗauka. Kai ta yi ka zalunci ne, zaluncin da ka masa ya ji zafi, amma ya manta, amma Allah bai manta ba, yana na a rubuce. Ka zuba adashe ne, akwai ranar da za ka zo ka ɗauka. Cikin suratu Yunus, Allah a cikin suratu Saba, Allah ya ce walau tara Inda a ce kai mai karatu zaka gani, iz zalimuna, yayin da azzalimai, mawqufuna inda rabbihim, za a tsayar da su a wajen ubangijinsu. Shine kamar na nan ko nakisu ru'usihim inda rabbihim, in aka tsayar da su a wajen Ubangiji ba za su iya daga kai ba, duk da su yi ƙasa da kayukansu ne saboda suna jin kunya, suna cikin ƙasƙanci da tashin hankali da bala'i. Allah ya ce yarji'u ba'dhum ila ba'dil qawl, sashin su suna mayar da magana masashi. Yaqulu allazina stud'ifu, waɗanda aka raunana su da su rinka cewa lillazina stakbaru, ga waɗanda suka yi girman kai, laula antum lakunna mu'minina, ba dan ku ba ai da mun zama mu'minai, ba ku ka ingiza mu ba, ba ku ka saka mu mu ayyuka na saban Allah ba. Aya ta 6 na cikin suratul Saba, Allah ya ce walau tara, inda a ce zaka gani, iz fuzi'u, yayin da za a tsoratar da su. Kafin fa a ran sai an tsoratar da su tukunna, hankalinsu ya tashi. Amma kai da kake jikin mara lafiyan ba za ka gani ba. Falafuta, ba wajen gudu, ba mafaka, babu wajen tsira. Wa ukhizu, da a damƙe su, min makanin qarib, daga wani waje na kusa. Shine a nan Allah madaukakin sarki yake tunatar da mu, ya ce walau tara, inda a ce zaka gani kai mai karatu, da ka ɗauki izina, izil mujrimuna, yayin da masu laifi, nakisu ru'usihim, da su saukar da kawunansu, inda rabbihim, a wajen ubangijinsu. Rabbana, da ka ji suna ce ya Ubangijinmu, abasarna, mun gani, wa sami'ina, kuma mun ji, farji'ina na amal salihan, ya Allah ka mai da mu gidan duniya, za mu aikata ayyuka na ƙwarai, inna muqinuna, lallai mu masu yaƙini ne. Lokaci ya ƙure, Allah Maɗaukakin sarki bare ba su wannan daman ba. Allah ya ce walau shi'ina, inda mun so, la'ataina kulla nafsin hudaha, da kowace rai mun ba ta shiryanta. Inda Allah ya so, da kowa da kowa ya yi imani. Shi yasa cikin suratu Yunus Allah ya ce walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'an. Inda Ubangijinka ya so, da duk waɗanda suke ban ƙasa gaba ɗayansu da sai su yi imani. Walakin, sai dai, haqqal qawlu minni, magana ta riga ta tabbata a wajena, inji Allah, la'amla anna jahannama minal jannati wan nasi ajma'in. Lallai tabbas haƙiƙa Allah ya ce sai na cika wutar jahannama da mutane da aljanu. Wannan ya tabbatar mana ashe waɗanda za su shiga cikin wutar jahannama daga mutane sai aljanu, banda dabbobi. Tunda su dabbobi idan aka zo aka yi musu hisabi, dabba mai ƙaho da ta cakiyar uwanta mara ƙaho, Allah dai ce da su kunu turaban, ku zama ƙasa. Shine yawma izin yawaddu alladhina kafaru wa asawur rasula law tusawwa bihimul ardu wa la yaktumuna Allah haditha. A wannan rana da ɗan adam zai ga an maida dabbobi sun zama ƙasa, yawaddu alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta su ma za su so, wa asawur rasula, da waɗanda suka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, law tusawwa bihimul ard, ina ma da su ma a daidaita ƙasa da su, a maida su ƙasa. Shine yawma yanzurul mar'u ma qaddamat yadahu, ranar da mutum zai kalli abin da hannayensa ya gabatar na ayyuka, wa yaqulul kafiru, Allah ya ce sai ka ji kafiri yana ce ya laitani kuntu turaba, ya kaito na, ina da ni ma na zama ƙasa. Ba za ka zama ƙasa ba. Wuta da aljanna, Allah ya yi rantsuwa sai ya cika wuta da mutane da kuma aljanu. Ba don haka ba, da duk waɗanda suke ban ƙasa sai Allah ya sa su yi imani. Allah ya riga da ya halicci aljanna, ya tsara irin mutanen da za su shiga, ya halicci wuta, ya tsara irin mutanen da za su shiga. Allah ta'ala dukkansu ya ce zai cika su. Domin aljanna da wuta, wani hadisi da manzo Allah ya faɗa cewa wuta da aljanna sun yi jayayya da juna. Wuta ta ce ni wanda za su shiga cikin cikina masu girman kai ne, masu ƙetare iyakan Ubangiji, masu saɓan Allah. Ita kuma aljanna ta ce wanda za su shiga cikina masu biyayya wa Allah ne, masu tsoron Allah, masu kiyaye dokokin Allah.
Sai Allah ya ce musu, ke aljanna rahama ta ce da ke nake rahama ga wanda na so, ke wuta azaba ta ce ina azaba da ke ga wanda na so, dukkan ku guda biyun zan cika ku. Shi yasa Allah ya ce yawma naqulu li jahannama halim talati, a ran tashin kiyama da mu ce ma wutar jahannama shin kin cika? Wa taqulu hal min mazid, ta ce ya Allah akwai wani ƙari ne, akwai sauran space. Manzo Allah ya ce wutar jahannama ba za ta gushe ba ana dankara mata mutane, tana ce ma Allah akwai sauran fili, har sai Allah ya daga kafafunsa ya taka ta tukunna, sai ta ce kat kat kat, na cika, na cika, na batse yanzu kan. Allah ya kare mu. Allah ya ce da a ce da su fazuqu, ku ɗanɗani azaba, bima kuntum na ay bima nasitum liqa'a yawmikum haza, saboda mantawa da kuka yi, saboda watsar da wa'azi da aka yi muku na haɗuwa da wannan yinin naku. Mala'iku ba su zo wa yunzirunakum liqa'a yawmikum haza ba, mala'iku ba zo suna muku gargaɗi akan haɗuwa da wannan yinin naku ba. Allah ya ce inna nasinakum, lallai mu ma za mu bar ku, ba za ka ce za mu manta da ku ba, domin Allah shi ka'ida la yadullu rabbi wala yansa, Allah baya mantuwa, ba wani abin da zai bata mu Ubangiji ko Allah ya manta. Da kuskure ne a jingina ma Allah mantuwa, ko da Annabi Musa alaihi salatu wassalam da suke tafiya shi da Khidir ya ce wa ma ansanihu illa shaytanu an azkura, ko in ce Annabi Musa da almajirinsa, ko da Allah ya ce je mahaɗan kogi guda biyu zai samu wani wanda ya fi shi ilimi, ya ɗauki kifi suka kama hanya, ya ce ma yaron sa'atina gada ana laƙallaƙi na min safarina haza nasaba, kawo mana abin karyawa, haƙiƙa mun haɗu da wahala a cikin tafiyar mu ta neman ilimi. Qala inni nasitul huta, ai na manta kifin, wa ma ansanihu illa shaytanu an azkura, ba wanda ya mantar da ni sai shaidan, shi ya hana ni in tuna. A ƙarƙashin waɗannan ayoyi malamai suka ce bai halatta ka jingina ma Allah mantuwa ba. Malam Ibrahim, mun yi alƙawari da kai dan zo, wallahi Allah ne ya mantar da ni, kuskure ne. Sai dai ka ce na manta ko an mantar da ni ko shaidan ya mantar da ni, amma ba za ka jingina ma Allah mene ba. Ba a jingina ma Allah mantuwa, kuskure ne. Don haka inna nasinakum, lallai mu ma za mu ƙyale ku a cikin azaba. Wa zuqu azabal khuld, Allah ya ce ku ɗanɗani azaba madawwamiya, bima kuntum ta'malun, na abin da kuka kasance kuke aikatawa. Sai Allah ya ce inna ma yu'minu bi ayatina, sani dai waɗanda suke yin imani da ayoyinmu su ne alladhina iza zukkiru biha, su ne waɗanda idan an tunatar da su ayoyinmu kharru sujjadan, sai su faɗi a ƙasa suna masu sujjada wa Allah, wa sabbihu bihamdihim, kuma su yi tasbihi tare da gode wa Allah. Wa sabbihu Ay wa sabbahu bihamdihim, su yi tasbihi tare da gode wa Allah.
Sabbahu.
Ay wa sabbahu bihamdi rabbihim, su yi tasbihi tare da gode wa ubangijinsu. Wahum la yastakbiruna, su ba sa girman kai. Menene siffansu? Tatajafa junubuhum anil madaji'i, gefen jikinsu, kuibinsu yana nisantan wuraren kwanciyansu. Kinaya ne na suna ware wani lokaci a cikin dare su yi ƙiyamun laili. Yad'una rabbahum, suna bauta wa ubangijinsu ko suna roƙon ubangijinsu, khaufan, suna jin tsoron azabar Allah, wa tama'an, suna kwaɗayin rahamar Allah na gidan aljanna. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma daga cikin abin da muka azurta su suna ciyarwa. Allah ya ce fala ta'lamu nafsun, babu wata rai da ta san ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin, abin da aka ɓoye musu, abin da aka tanadar musu a gidan aljanna na sanyin idanu. Babu wata ran da ta san abin da Allah ya tanadar ma bayinsa na ƙware a cikin gidan aljanna, sai ka je kawai da ka gani. Allah ya ce jaza'an, sakamako ne, bima kanu ya'maluna, na abin da suka kasance suke aikatawa. Ubangiji ta'ala ya ce mana sani dai waɗanda suke yin imani da ayoyinmu Su ne waɗanda in an musu wa'azi, wa'azin takan ratsa su, sukan ɗauki wa'azin su yi aiki da shi. In Allah ya ce a yi, suna ƙoƙarin yi. In Allah ya ce a bari, suna iya ƙoƙarinsu wajen bari. Sannan kharru sujjadan, sukan faɗi suna yin sujjada wa Allah Maɗaukakin sarki. Wannan aya ɗaya ce daga cikin ayoyi da suka zo da maganar sujjada a cikin Alƙur'ani mai girma. A cikin Alƙur'ani mai girma akwai ayoyi guda 15, ko in ce wurare 15 na sujjada. Na farko akwai Suratul A'raf, na biyu akwai Suratul Ra'ad, na uku akwai Suratul Nahali, na huɗu akwai Suratul Isra, na biyar akwai Suratul Maryam, na shida akwai Suratul Hajji, Suratul Hajji, na bakwai ma a Suratul Hajji, dan ita sujadun guda biyu ne. Na takwas akwai Suratul Furqan, na tara akwai Suratul Namli, na 10 akwai Suratul Sajada, wannan sura da muke ciki. Na 11 akwai Suratul Sad, na 12 akwai Suratul Fussilat, na 13 akwai Suratul Najmi ko afa min hazal hadisi ta'jabun wa tadhakuna wa la tabkuna wa antum samiduna fasjudu lillahi wa abudun. Na 14 akwai Suratul Inshiqaqi, na ƙarshe akwai Suratul Alaq, kalla la tudihu wasjud wa qatal. Su ne wurare guda 15 na sujjada a cikin Alƙur'ani mai girma. Jumhurul ulama suka ce shi sujudi tilawa sunnatun mu'akkada, sunna ce mai ƙarfi, in kai da ka samu lada, in baka yi ba ba za a ɗora maka zunubi ba. Inda sujudu tilawa wajibi ne, da Alaramma yana karantawa, ai da ka gani a Ƙur'ani daidai wajen sujadan da ka ga an ɗanyi wani abu kaman window, da gan shi a jikin Ƙur'ani, to sai an iso daidai gurin sai a tsaya a yi sujjada. Shi kuma wannan sujjadan ya shafi mai karatu da mai sauraro. Idan wani na karanta Ƙur'ani sai ka ji, ko a rediyo ne ko a waya ne ka kunna Ƙur'ani, aka zo ayar sujjada, sai ka danna stop sai ka yi sujjada. Da alola ko ba alola, ka fuskanci alƙibla ko baka fuskanta ba. Domin a musulunci sajadu guda uku muke da shi. Akwai sujjada na sallah, cikinsa shine akwai sujudu, akwai sujjadar rafkanuwa ko akwai sujudu tilawa shine wannan, akwai sujudu shukuri shine sujjada na godiya idan Allah madaukakin sarki ya maka wata ni'ima. Kana asibiti an ce matanka aihuwa ya gagara, ku kawo kuɗi da a mata CS tiyata da a yi. Ka je ka kukuta ka samo kuɗin ka zo, kafin a shiga da ita a fara tiyata sai aka ce maka ta aihu. Ihu da aka kama yi? A mutanenmu haka suke yi wasu. A'a, ko kuma ana runguman juna ana dariya. A'a, sujudu shukri za a yi. Manzo Allah ya kasance iza atahu amran yasurruhu kharra sajidan lillahi. In wani abun farin ciki ya zo masa sai ya faɗi yana sujjada ma Allah madaukakin sarki. Da haka sujudu tilawa ba wajibi ba ne, amma sunna ne mai ƙarfi, ba a so ka bari in ka zo tilawa ka yi. Amma in mutum bai yi ba, ba shi da laifi. Kamar mazhabobi guda uku, mazhaba na Malikiya, Shafi'iyya da Hanabila sun ce sunna ne mu'akkada, amma Imamu Abu Hanifa shi kuma ya ce sujudu tilawa wajibi ne. Amma su waɗancan sun kafa hujja da hadisin Sayyidina Umar, ya ce yana cikin Bulugul Marami, ya ce ayyuhan nas, ya ku ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna namurru bis sujudi, lalle mu mukan karanta ayan da ake sujada, faman sajada faqad asaba, duk wanda ya sujada ya dace, wanda kuma bai yi ba babu laifin komai akan shi. Amma dai in so samu an karanta ayan sujada, an fi buƙatar mu faɗi mu yi sujada. Siffofi na bayin Allah na ƙwarai su ne alladhina iza zukiru biha, idan an tunatar da su ayoyin Allah, kharru sujjadan, sai su faɗi suna masu sujjada, wasabbahu bihamdi rabbihim, su yi tasbihi tare da gode ma ubangijinsu, wahum la yastakbirun, kuma su ba sa girman kai. Ƙarin siffofinsu, tatajafa junubuhum anil madaji, kuɓinsu, gefen jikinsu na nisantan wuraren kwanciyansu a wasu lokuta. Sukan tashi su yi ƙiyamun laili, sukan tashi su yi sallar dare, kuma in sun tashi ya da'una rabbahu, suna roƙon ubangijinsu, khaufan, suna tsoron azaban Allah, Wa tsama'an, suna kwaɗayin rahamar Allah. Shine addu'an bayin Allah na ƙwarai kenan. Innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana ragaban wa rahaba. Suna roƙon Allah, suna kwaɗayin rahamar Allah, suna jin tsoron mene? Azabar Allah. To bayan Allah na ƙwarai ba sa ƙarar da lokacinsu gaba ɗaya. Kullum da daddare in mutum ya fara bacci ba zai tashi ba sai gari ya waye. A'a, sukan yi iya ƙoƙari su ware wani lokaci cikin dare su zo su yi ƙiyamun laili. Yanzu idan ka zo aka yi asham da kai har aka kammala, garanti ne manzon Allah ya ce man qama ma'al imami hatta yansarifa kutiba lahu qiyamul laila. Duk wanda ya tsaya tare da liman bai tafi ba sanda liman ya idar, za a rubuta masa ladan ya sallaci dare gaba ɗaya. To amma wani da ga ya zo an fara asham ɗin da shi, sai an zo shafa'i da wutiri sai ya koma gefe, sai ya ce maka a'a, ni zan tashi in yi wasu nafilfili. Ga garanti nan manzon Allah ya gaya maka in ka tsaya tare da liman da a baka ladan sallar dare gaba ɗaya. Da ka tsaya kame kame, babu laifi in ka bi liman ɗin aka idar da sallar, ya halatta in ka koma gida ka ƙara yin wasu nafilfilinka, amma ba za ka sake maimaita wutiri ba, dan annabi ya ce la wutirana fi lailatin, ba a wutiri guda biyu a dare ɗaya. Ashe yana da kyau mu ta ƙoƙari. Yanzu kamar mun shiga wata makaranta ne na koyar da tsoron Allah. Ba yanzu muna ta training na sallar dare ba, ana asham a goman ƙarshe azumi in ya zo ƙarewa sai a fara tahajjudi, ana ta training ne. 1 ga watan Shawwal an baka certificate na ka kammala makarantar karantar da tsoron Allah, kawai sai ka ɗora daga inda ka tsaya, ka rinka tashi cikin dare kana qiyamul layli. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kwadaitar da mu, yace alaikum bi qiyamil layl. Annabi yace ya ku mutane, ku lizimci yin sallan dare. Mu al'ummarsa ne, babu wata alkhairi da manzon Allah ba zai nuna mana ba. Ku lizimci yin sallan dare, fa innahu da'abu salihin qablakum, domin sallan dare ɗabi'a ce na salihan bayi da suka shuɗe kafin ku. Wa qurbatun ila Allah ta'ala, sallan dare yakan sa mutum ya samu kusanci na musamman zuwa ga Allah madaukakin sarki. Sallan dare wa manhatun anil ismi, tana hana mutum aikata ayyuka na saban Allah. Sallan dare wa takfirul lisayyi'at, takan sa Allah ya kankare wa bawa zunubansa. Sallan dare wa matsararatul lidai anil jasadi, tana koran cuta daga jikin ɗan adam. Kana da rashin lafiya ya dame ka, ka rasa yadda zaka yi da shi, lizumci sallan dare. Sallan dare tana koran cuta daga jikin ɗan adam. Manzon Allah ya faɗa kuma mu mun yadda mun yi imani, lizumci sallan dare. Sai dai me zai taimaka mu wajen sallan dare? Nawa ne da ka ji mutane suna ce suna so su yi sallan dare amma tashi ya gagara? Magani na ɗaya shine da rana kar ka saba ma Allah, da daddare sai Allah ya tashe ka. Shi yasa wani bawan Allah ya zo ya samu babban malami Ibrahim bin Adham ya ce inni la aqdiru qiyamul layl sifli dawa, ba na iya tashi ne sallan dare, ba ni maganin da zan yi amfani da shi don na tashi ne sallan dare. Ka san wani ko alam ka sa, lokacin da alam din ya fara ranka ɓaci ne, sai ka ɗauki wayan ka kashe ka ɗora daga inda ka tsaya, ko ba ka ba ne? Kai kuma ka sa da kanka na so ka tashi. Yace masa maganin tashi sallan dare ba ƙwaya dan baka ka sha ba, shine da rana kar ka saba ma Allah, da daddare sai Allah ya tashe ka. Yace tashi kai sallah cikin dare bayin Allah na ƙwarai ne yake zaba ya ba su wannan abu, masu sako ba su cancanci wannan abun ba. In kana saban Allah da rana ka haramta ma kanka sallan dare. Na biyu, ka rage yawan cin abinci da daddare da yawa. Na uku, ka kwanta da wuri. Domin wani zai zauna yana kalle-kalle sai ya kai 12n dare, kuma ya ce yana so ya tashi ƙarfe 3 na dare, zai yiwu? Zai yi matuƙar wahala. Sannan kuma ka ƙara da addu'a, Allah ka sa in tashi in yi sallan dare. Sannan kuma ka himmatu akan abun cewa da ka yi, in Allah ya yarda zan tashi in yi. Domin sallan dare tana da tsananin nisantar da bawa daga riya. Domin da ka tashi ne kai kaɗai a cikin ɗaki ko iyalinka ma ƙila tana bacci kai sallanka na dare, yana nisantar da bawa daga riya. A cikin duhun dare ko a cikin duhun ɗakinka, ka ɗaga hannu kana zubar da hawaye, kana gaya ma Allah buƙatunka, wallahi tallahi za ka ga tasiri, za ka ga biyan buƙata cikin gaggawa. Wani malami ya ce, ko baka gaya ma Allah damuwoyinka ba, Allah ya fi ka sani. Ka ɗaga hannu ka yi ta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Na san wallahi duk damuwan da kake ciki bai kai tsananin Jarraba wanda Annabi Yunus ya shiga ba. Allah ya tseratar da shi. Allah bai takaita abin a kan shi shi kadai ba, sai ya ce wa kazalika nunjil mu'minina. Kamar haka ne duk wani mumini in ya shiga damuwa, ya shiga kunci, yayi addu'a da wannan addu'a, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina, in Allah ya yarda Allah zai yayi masa. Amma kai da yaqini, kar kai da kokonto. Musamman cikin dare, Allah ya ce su ne waɗanda suke nisantan wuraren kwanciyarsu cikin dare, ya da'una rabbahu, suna bautawa ubangijinsu, suna roƙon Allah, khaufan, suna masu jin tsoron azaban Allah, wa tsama'an, suna kwaɗayin samun rahamar Allah, wa mimma razaqnahum yunfiqun, daga cikin abin da muka azurta su kuma suna ƙoƙarin ciyarwa. Annabi ya ce mafificiyar sadaka ita ce ƙoƙarin mai ɗan kaɗan. Kar ka ji ana maganar ciyarwa ka yi tsammanin da attajirai kawai ake, kai ma talaka ka shiga ciki. Ko fiyo wata za ka saya ka kai masallaci wa masu buɗe baki, wallahi kana da lada. Ko dabinan ₦50 ka saya a leda a kulle, kila guda huɗu da a yi buɗe baki, ka ɗan buɗe, bismillah ba, kila mutum biyu uku su ɗauka, kana da ladan azumin mutane guda uku a ₦100 ka ko ₦50. Bonus Allah ya bamu. In kana so Allah ya tabbatar ya biya ma bukatunka, ka rinka haɗawa da mene? Sadaka. Kuma yana daga cikin amfanin sadaka, in kana da mara lafiya ku yawaita sadaka wa mara lafiya. Annabi ya ce ku yi magani wa marasa lafiyanku ta hanyar yin sadaka. Allah ya ce ayan ƙarshe, fala ta'lamu nafsun, babu wata ran da ta san ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin, abin da aka ɓoye musu wanda in ido ya gani da ji daɗi, da ji sanyin idanu. Allah ya ce jaza'an, sakamako ne, bima kuntum bima kanu ya'malun, na abin da suka kasance suke aikatawa. Shi yasa hadisi ya inganta cikin Sahih Bukhari, hadisin Abu Huraira ya ce manzon Allah ya ce, qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, a'adattu li ibadi salihin, na tanadar wa bayina salihai, Allah ya sa muna ciki, ma la ainur ra'at, abin da ido bai taba gani ba, wala uzunun sami'at, kunne bai taba ji ba, wala khadara ala qalbi bashar, tunanin dan adam ma bai taba tunanin wannan abun ba. Allah ya tanadar mana. Sai annabi ya ce iqra'u in shi'tum, ku karanta mana in kun so, fala ta'lamu nafsun, babu wata ran da ta san ma ukhfiya lahum, abin da aka ɓoye musu na ni'ima da jin daɗi a gidan aljanna, min qurrati a'yunin, wadda ido idan ya gani zai ji sanyi ya ji daɗi. Amma wannan Allah ya ce jaza'an bima kanu ya'maluna, sakamako ne na abin da suka kasance suke aikatawa. Shi yasa wani malami ya ce ita aljanna kamar wata zabgegiyar budurwa ce, kyakkyawiya, son kowa kin wanda ya rasa, sadakinta na da tsada, shine al-imanu wal amalu salih. Imani da ayyuka nagari su ne sadakin aljanna. Shine Allah zai ce jaza'an, sakamako ne, bima kanu ya amaluna, na abin da suka kasance suke aikatawa. Muna roƙon Allah ya sanya mu cikin bayansa na ƙware, Allah ya sanya mu cikin waɗanda za mu samu shiga gidan Aljannatul Firdausi, da mu da zuriyar mu gaba ɗaya, da mu da iyayenmu gaba ɗaya. Allah ya haɗa mu a gidan aljanna. Waɗanda suka riga mu rasuwa, Allah ya kai rahama kaburburansu, mu ma Allah ya sa mu cika da imani. Nan ya kamata mu tsaya. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya sa mu tarayya cikin lada. Inda muka yi kurakurai kuma, Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka masu tsarki da siffofinka na kamala, Allah ka gafarta mana zunubanmu, Allah ka sanya mu cikin bayinka na ƙwarai. Allahumma ja'alna min ibadika salihin, Allahumma ja'alna min almuttaqin, Allahumma ja'alna min ahli jannatil firdaus, Allahumma ja'al lana min kulli diqin makharaja wa min kulli hammin faraja wa min kulli bala'in afiya. Allahumma la tu'akhizna bi dhunubina wa la bi dhunubi ghayrina. Allahumma man aradana bi sharrin farud sharrahu alayhi. Allahumma man aradana bi makarin farud makarahu alayhi. Allahumma ajib du'aana. Allahumma taqabbal siyamana. Allahumma taqabbal qiyamana. Allahumma تقبل دعاءنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu Najeriya. Masu nufinmu da sharri na cikin gida da waje, Allah ka fi mu sanin su, Allah ka mana maganin su. Allahumma dammirhum tadmira wala tugadir minhum ahada. Ya Allah, ƴan uwanmu da suke hannun ƴan kidnapping, Allah ka tseratar da su. Allah muna roƙonka, Allah ka tseratar da su. Waɗannan masu kidnapping, in masu shiryuwa ne, Allah ka shirye su su daina. In ba masu shiryuwa ba, Allah ka kare al'umman musulmai daga sharrinsu. Allah ka haddasa rikici a tsakaninsu, su ya su su kashe kawunansu. Allah ka kare mu daga sharrinsu. Allah ka kare mu daga sharrinsu. Allah ka kawo mana sauƙin rayuwa. Allah ka kawo mana sauƙin rayuwa. Allah ka sa mafi alkhairin ayyukan mu su ne na ƙarshe a rayuwar mu. Allah ka sanya mafi alkhairin rana gare mu ita ce ranar mutuwar mu. Ya Allah, cikin mu nan kowa da irin bukatunsa. Allah ka fi mu sani, Allah ka biya wa kowa bukatunsa. Allah ka yaye mana damuwan da muke ciki. Ya Allah, wasu mu a nan bukatun su samu aiki ne, Allah ka ba su. Wasu mu a nan bukatun su samu ƴaƴa ne, Allah ka ba su. Wasu mu a nan bukatun su ƙara aure ne, Allah ka ba su. Wasu mu a nan samaruka ne suna so su yi auren, babu aikin yi, Allah ka ba su. Ya Allah, wasu mu suna da ƴaƴa mata ne suna so su aurar da su, Allah ka ba su mazaje na gari. Ya Allah, cikin mu nan wasu suna da matsaloli da ƴaƴansu wajen rashin yi musu biyayya, Allah ka shiryar da ƴaƴan. Allah muna roƙonka, Allah ka gafarta mana. Allah ka ba mu gidan aljanna ba dan halin mu ba. Ya Allah muna roƙonka, Allah ka gafarta mana. Allah ka gafarta mana. Waɗanda suka riga mu rasuwa, Allah ka kai rahama kaburburansu. Allah ka sa kaburburansu ya zanto dausayi ne daga cikin dausayi na gidan aljanna. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Na?
Ta gama komai ko?